Keken inyamuri ya kama ɗaga mun waya. Allah ya isa kuɗin wayata da ka ƙona mu. Baran kuma buga wata, ai abin rabo ne. Na inda za a haɗu. Hello? Ka ji wai ototomi na tu kai? Shi ma ƙaton banza ne. Ai da lambobi da yawa sai na haɗo lambar budurwa ɗirkekiya zureriya. Tunda ni ga lambobi da yawa sai na samu wanda nake so.
Haɗa namba, haɗa namba, haɗa namba. Haɗa namba, haɗa namba, haɗa namba.
Ai sai na ah. Abokina.
Ya haka ne, haɗa namba.
Wallahi wata ta shiga, wata kuma ta coge, wata ta ki shiga, shine matsalar. Abun bakin ciki, abun haushi. Tun ɗazu ina haɗa lamba ta farko, wani ƙaton inyamuri ya ɗaga ya man wani gwaranci. Ta biyu wani tsindime man bayan rabe shi ma ya ɗaga. To wannan ce ta uku. In na buga wannan za a dace.
To ai kai dai wannan wahalar ta yi yawa, ya kamata a san me ake ciki. Har yanzu fa baka taba kiran waya ka ce mu je mu ga wacce ka kira a wayan nan ba. Kuma kullun da can da ake ai so ake a samu wata zuƙeƙiya wacce za a je wajen ta ko?
Me kake ci na baka ke zuba ne? Eh abokina. Ai yanzu duk wacce ta yadda na rintuma waya ta shiga wayarta. Ne cirab na kama ta. A bare a ce abin ni ne. Wallahi sai na tattaka haccan. Sai dai kawai ka ji ana magana biki.
Kai dununu, ka san me kake.
To.
Matan birni ba irin na karkara ba ne. Kai dai ka tsaya a kan ladidinka yawa da ka saba zuwa zance wajenta, amma maganar matan birni ka san me kake. Su ba irin na karkara ba ne. Idan su a buɗe yake yauwa.
Ai kai kake wannan. In na samu mai bakin uwa ko uba, cap zan riƙe ta.
A'a. Kuma ka ce wani abu.
Yi mana.
Haɗa ta, haɗa ta.
Lamba ba.
Haɗa ta, haɗa ta.
Wata ta shiga, wata kuma ta coge. Wata in ta tafi za ta gangara, wata kuma takewa take. Ta rasa inda take tsayawa.
A Fati, mun yanke shawara za mu haɗa ki aure da ɗan uwanki Sagir. To amma labarin da yake zo min shine cewar kina magana ba kya son sa, haka ne?
Haka ne, Abba.
Da bakin kike cewa eh haka ne?
Ƙyale ta, ki bata ta faɗi ra'ayinta. In ba kya son shi, Fati, wa kike so?
Tambayar ki ake kiwa mutane shiru.
Abba, ɗan ban lokaci zan kawo shi.
A baki lokaci. To ya kamata ki sani cewar kin fa kai munzalin da ya kamata a ce zuwa yanzu kina ɗakin mijinki. To bari in gaya miki wani abu. Na baki sati 3. Ki yi ƙoƙari ki fito min da wanda kike so, in kuma ba haka ba to zan yanke hukuncin duk da na ga dama a kanki. Tashi ki je.
Alhaji, wallahi kana bani mamaki. Sai wani lallaba ta kake yi. Mahaifiyar a cikin cikin mu, amma sai dai ma take ta juya mu.
Hajiya kenan. Idan muka ɗauke ta muka aura mata Sagir, idan auren zaman nashi ya ƙi yin daɗi, me kike zato? So kin ga zumunci ne zai rauni ko?
Haka ne.
Ki ƙyale ta kawai, mu zura mata ido mu ga gudun ruwanta.
Dan Allah malam, baka ga wanda aiko kira na ba?
Eh, ai ba wani ba ne aiko kiran naki, ni ne.
Wa aiko ka wajen?
Gaskiya ne, aiko na aka yi, Hajiya Fatima. Zuciya ta ce ta aiko ni. Kuma tuntuni ina so na gaya miki. Na jima ina ƙaunar ki, to kuma
Gara ba ta baki. Kalli cikin ido na. Me ka gani? Ka gane kama da sa'ar ka? Ka kalle ni sama da ƙasa, ka kalle ka sama da ƙasa. Nan gidan gidan wasan yara ne? Ta ina ka fito? To jiya ka fita.
To Hajiya Fatima, ina so In tabbatar miki da so, shi so ba a riga yake ba ko kuma a aljihu, shi so a zuciya yake.
Za ka fita ne ko sai na kira yara sun maka atile? Fita na ce maka mana!
Hajiya Fatima, ni dai na tabbatar da son da na ke miki so ne na gaskiya. Kuma idan har ya tabbata so ne na gaskiya, na tabbatar da wata rana za ki neme ni. Na barki lafiya.
Har na yi a da irin wa'annan za su ka aiko kira na? A gaskiya sai na sake ma wanka wallahi. Allah ya isa wallahi.